Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 84, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada da manta, a karatu na baya mun tsaya inda a kwamanda, wato Abdin kenan, yake ta ƙoƙari shi ma ya gane halin da yake ciki. A ƙarshe dai ya fara gane yadda sabuwar fasahar da ya samu take aiki, kuma ya yanke shawara ya kira Ayek domin dai ya ƙara masa izza, ya zamanto cewa kamar yana da fasaha guda biyu. Idan shi ya yi nan, shi Ayek sai ya zauna ya kare su a nan ɓangaren. Wannan shi ne dalilin da ya sa Abdin ya kira Ayek a wannan lokaci. Abdin ya kaɗa hannu, ka faɗi duk abin da yake ranka, kada ka manta amsarka za ta iya nuni da yadda rayuwarka za ta kasance a nan gaba. Yadda rayuwarsa za ta kasance, shin kwamanda kashedi yake yi masa? Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. To amma bai yi wani abu da zai janyo fushin kwamanda ba, shin me ya faru? Bayan ɗan tunani sai ya gano cewa gwaji ne kwamanda yake yi masa, saboda wani dalili da bai sani ba, kwamandan yana so ya gwada shi. Idan ya ce umarnin kwamanda zai bi, hakan yana nuna ya watsar da tsohon ubangidansa saboda ya samu wanda ya fi shi. Idan kuma ya ce umarnin sarkinsa zai bi, hakan yana nufin ya fi ganin girman Sarki Kilod a kan na kwamanda, wanda kuma shi kansa sarkin a ƙarƙashin kwamandan yake. Bai san irin halin kwamanda ba, to amma dai yawancin mutane masu mulki ba za su yi farin ciki da wannan amsa ba. Bayan dogon tunani ya yanke shawarar ya faɗi gaskiya kurum, ko da ya ci jarabawa ko bai ci ba, inda ya faɗi gaskiya to ba zai yi da na sani ba. Umarnin Sarki Kilod zan bi, amma ba na nufin rashin girmamawa ga. Abdin ya ɗaga masa hannu ya dakatar da shi. Amsarka ta isa haka. Abdin baya son mutanen da za su yi masa ƙarya a gaban idonsa, a bayan idonsa kuma su zage shi. Idan Ayak zai juya Kilod baya a yanzu da ba shi da izza mai ƙarfi, idan ya sami izza mai ƙarfi tabbas zai juya Abdin baya. Abdin ya ɗora hannu a kafaɗarsa. Izza mai nauyi ta ci gaba da fita daga jikinsa tana shiga jikin Ayak. Jikin saurayin ya fara ɗaukar zafi, a hankali idanunsa suka fara yin ja. Fasahar hasken nakiya ta kai matakin rank D. Fasahar hasken nakiya ta kai matakin rank C. Fasahar hasken nakiya ta kai matakin rank B. Fasahar hasken nakiya ta kai matakin rank A. Fasahar hasken nakiya ta hau matakin rank S. Sunan fasaha ya canza zuwa hasken walƙiya. A yayin da Ayak yake ganin wannan saƙonni, Abdul lissafa yawan izzar da ya rasa yake yi daga matakin rank E zuwa rank A, ya rasa izza shekara 2050, daga rank A zuwa rank S ya rasa izza shekara 3000 ba kaɗan. Ayak ya ƙura masa ido yana karkarwa, idan har yanzu bai fahimci irin taimakon da Abdin ya yi masa ba, to bai ma kamata ya zama ma'aboci izza ba. Ya zube a ƙasa ya kwashi gaisuwa wajen Abdin. Abdin ya kaɗa masa hannu ya sallame shi. A kwanaki masu zuwa, Abdin ya mayar da hankali wajen koya wa Ayak yadda zai yi amfani da fasaha. Da daddare kuma sai ya shiga cikin sihirtacciyar duniyar garin Abd. Har yanzu dai a cikin duniyar lokaci yana ci gaba da juyawa duk bayan kwana ɗaya. Har yanzu babu labarin Sarki Biyakin da tawagarsa. Tuni Abdin ya baza mutane a kewayen garin Abd. Yana so ya san takamaimai ta ina Sarki Biyakin zai bayyana ko kuma ma idan zai bayyana. A kwana na 30 ne Abdin ya kammala koya Ayak yadda zai yi amfani da fasaha da ma dai duk wasu 'yan dabaru da ya gano. Hankalinsa ya dawo kan rundunar Biyakis baki ɗaya. Tun kwana 3 da suka wuce ya tara runduna a ƙofar garin, yana kuma jiran, yana dakon runduna. A kwana na 30 daidai akan idon kowa, a daidai kimanin tafiyar kilomita 1 daga katangar garin Abd, rundunar Biyakis ta bayyana. Kwatsam suka bayyana akan iska ba tare da wata alama ba. Mutanen da Abdin ya zuba a gurin suka juyo da gudu akan dawakai domin su dawo garin Abd cikin ƙoƙarinsu na neman tsira. Sai dai kafin su tsere, sojojin Biyakis sun yi musu ruwan kibbau. Abin mamakin shi ne ko kaɗan rundunar Biyakis ba su kula cewa daga cikin iska suka bayyana ba. Ba su da masaniya akan canjin da aka samu ko kaɗan. Jawar wadda ke gefe ta kalli Abdin, hasashensu fa ya tabbata. A taƙaice dai kurkukun lokacin ba ta shafi garin Abd da kewayensa ba.
Ko kuma a ce ta shafe su, to amma ba kamar yadda ta shafi sauran duniya ba. Akwai wani shinge wanda ya raba garin Abd da sauran duniya baki ɗaya. Irin yadda rundunar Biyakis ta bayyana akan iska, irin haka shi kansa garin Abd ɗin ya bayyana a farkon wata. A duk tsawon lokacin da ya shuɗe, sauran ƙauyukan da suke kewayen da ma garin baki ɗaya da ma duniya ba su san da garin Abd ba, ba su san da samuwarsa ba, kamar yadda kafin wannan lokacin su masu Abdin ba su san da samuwar sarki Biyakin da rundunarsa ba. A daidai wannan lokaci sai wani abu ya faɗo wa Abdin. Irin tsarin da Biyaki suka yi amfani da shi a baya na kewaye garin ya fito ne daga bakin Yunus. A yanzu akwai yiwuwar su canza tsarin idan Yunus baya tare da su. Abdin ya rintsa ido cikin tunani. Duk abin da ya faru cikin 'yan mintuna masu zuwa shi ne zai haska masa haƙiƙanin halin da ake ciki. Kwatsam sai ya ƙara tuna cewa fa Munik tana cikin sirtacciyar duniyar garin Abd a lokacin da aka yi jifa da su a cikin lokaci. A iyakacin saninsa ya jefa matar cikin duniya kuma tun daga nan bai ƙara ganin ta ba. Shin hakan yana da alaƙa da canjin da aka samu a duniyar? To amma kuma Munik ba ta cikin kurkukun, bai kamata a ce ta janyo wani canji a cikin kurkukun ba. Cikin ƙanƙanin lokaci rundunar Biyakis suka ƙaraso ƙofar garin Abd kamar yadda Abdin ya yi tsammani, ba fa su tsaya ba har sai da suka matso kusa da katangar garin. Nisan da ke tsakaninsu bai fi zira'i 100 ba, saboda haka Abdin zai iya kai musu hari cikin sauƙi. A da Yunus yana cikinsu yana ba su umarnin abin da za su yi da kuma yadda za su yi. A yanzu kuma baya nan, saboda haka ba su da ilimi akan yadda garin yake. Shin hakan yana nufin da gaske an yi jifa da Yunus a cikin lokaci? Abdin yana ƙara samun nutsuwa akan wannan hasashe nasa. A cikin rundunar Biyakis, Kwamanda Sulis shi ne yake jagorantar gaba ɗaya rundunar kamar da yadda ya faru a baya. Daga nesa Abdin yana iya ganin idanun mutumin a yayin da suke nazarin katangar garin da ma garin baki ɗaya da mutanen da suke kan katangar. Abdin ya yi tunanin kawai tunda sun matso kusa, to ma me zai sa ba zai kawai kawar da su ba cikin sauƙi. Sai dai kuma bayan ɗan tunani kaɗan ya canza shawara. Kawar da su ba matsala ba ne, to amma zai jira ya ga abin da rundunar za ta yi. Hakan zai haska masa iyakacin ilimin da suke da shi a kan garin da kuma yanayin rawar da Yunus ya taka a baya da kuma wacce zai iya takawa a nan gaba. Tsawon mintuna ana kallon kallo kafin Sulis ya shigo gaba. Mutanen cikin wannan gari, babban sarki Biyakin sarkinku ya turo ni na faɗa muku yana neman ku dawo cikin garuruwan iyayenku da kakanninku. Tuni sarki ya san cewa sihiri aka yi muku da surkulle wanda har ya sa kuka bar gidajenku. Sarki ya yafe muku kuma yana maraba da ku. Wanda duk ya miƙa wuya a yanzu zai sami yafiya da kyauta. Masu sarauta da ƙasa za su ci gaba da mallakar abubuwansu. Wanda kuma suka bijirewa gaskiya na tabbatar za su fuskanci hukunci. A yayin da Abdin yake sauraron mutumin yana ƙara samun nutsuwa cewa rundunar Biyakis ba su da masaniya akan abin da yake faruwa. Ba su san cewa XM1411 ya ƙwace Biyakis ba. Domin dai da sun sani da fa babu yadda za a yi su rinƙa fitar da wannan batutuwa daga cikin bakunansu. Wani murmushin mugunta ya zo kan fuskarsa ya tsaya. Yana da zaɓi guda biyu, ko dai ya share rundunar daga ban ƙasa ya kama na kamawa ya kuma yi musu yadda ya ga dama, ko kuma ya faɗa masa halin da ƙasarsu take ciki, wataƙila sa juya ba tare da an ma yi yaƙin ba su je su ji da abin da yake gabansu. A take ya zaɓi zaɓi na farko, kawar da rundunar zai ba shi damar rage ƙarfin duniyar asali, kuma zai ba shi damar gwada sabuwar fasaharsa a kansu. Duk da cewa zaɓi na biyu zai ba shi dama ya yi amfani da rundunar ta sarki Biyakin wajen yaƙar wancan mutumi mai suna XM1411. To amma a halin yanzu Abdin baya son yin wannan zaɓi saboda har yanzu ba ma shi da takamaiman masaniya akan waye wancan mutumi, me yake yi da kuma ya aka yi abubuwan suka kasance haka. Kafin ya yanke wata shawara a kansa yana buƙatar cikakken bayani wanda dai zai haska masa ya kuma san me yake yi kafin ya zo ya yi abin da zai yi da na sani. Ya juya gefe inda Ayak yake tsaye ya yi masa kallo Mai cike da ma'ana. Saurayin ya gyaɗa kai ya tako gaba ya tsaya a gefen Abdin. Ya ɗaga tafin hannunsa biyu ya samar da sinadari ruwan ƙasa ya kuma harba sinadarin kan Kwamanda Sulis. A fuska sinadarin bai fi girman tafin hannu ba, kuma a hankali yake tafiya a kan iska, kai ka ce babu izza isasshiya da za ta taimaka sinadarin ya yi gudu. Sulus wanda ke nesa ya kalli harin ya yamutse fuska tsawon 'yan daƙiƙu kafin dai kurum ya fashe da dariyar izgili. Ya jira harin ya ƙarasa, ba don komai ba saboda kaucewa harin ko kuma guje masa zai kashe wa rundunarsa gwiwa, sannan kuma yin izgilanci a farkon yaƙi irin wannan da kuma nuna wa rundunarsa cewa harin ba komai ba ne, tabbas zai ƙara wa rundunar tasa ƙarfi, kuma shi kansa zai ji daɗin yin haka. Saboda haka dai ya jira a inda yake ba tare da ya motsa ba, kana ya ɗaga hannu ya doke harin da gefen hannunsa. Dunƙulen sinadarin ya faɗa gefe kusa da shi inda manyan sojojinsa suke. Bayan daƙiƙa guda da yin wannan al'amari, sai kwamandan ya ji hannunsa ya yi nauyi. Ya kalli tafin hannun ya ga abin mamaki, ya juya daga launin da ya san shi ya yi baƙi, kai ka ce an ƙona. Cikin mamaki ya kalli sinadarin da ya doke ƙasa. A jikin hannunsa akwai silke na baƙin ƙarfe. Daɗin daɗawa kuma akwai fasahar turɓaya wadda take ƙara wa jikinsa ƙarfi da tauri. Ko a wuta ya sa hannun ba fa zai ji komai ba, balle ma wani sinadari ya taɓa shi. Hasali ma ba wannan ne lokaci na farko da ya taɓa saka hannun a cikin wuta ba. Yana cikin tunanin ya fuskanci nauyin fa da yake ji a hannun nasa ƙaruwa yake yi. Baƙin da ke hannun shi ma bai tsaya ba, ya ci gaba da bazuwa ko'ina yana rufe hannun nasa na dama har zuwa kafaɗarsa. A can gefe kuma inda sinadarin ya faɗi, ƙasar gurin ta ƙone tana fitar da hayaƙi. Sojojin da ke gurin sun fara tari suna faɗuwa daga kan dawakansu suna riƙe wuya. Duk wanda ya shaƙi hayaƙin sai ka ga fuskarsa ta sauya launi ya kuma faɗo ƙasa yana riƙe wuya, kai ka ce wani abu ne a cikin wuyan nasa. Kafin ma Sulis ya yi wani abu, ƙirjinsa da kafaɗarsa baki ɗaya sun yi baƙi. Ya buɗe baki zai yi ihu, to amma sauti bai fito daga bakinsa ba. Kansa da fuskarsa suka juye suka yi baƙi. A wajen Kwamanda Sulis wanda yake jagorantar rundunar baki ɗayanta ya faɗo daga kan dokinsa, tunda kuwa ya faɗo bai ƙara motsi ba. A nasa ɓangaren Ayak ya ci gaba da aika masa da hare-hare irin wannan, ko kaɗan bai ma kula cewa wai Kwamanda Sulis ya faɗo ba. Ko a jikinsa, ko da kuwa dai ya kula to bai nuna ba. A wani salo mai ban al'ajabi, ƙananan ƙawanyoyin sinadarin da yake jefawa wanda har yanzu a filin babu wanda ya gane wane irin sinadari ne, sun rikita rundunar Biyakis baki ɗaya, a runduna ta sama da mutum 100,000. Duk inda ƙawanya ɗaya ta sauka sai dai ka ga dubban mutane suna zubowa daga kan doki a mace. Wanda za su ba da umarnin su ne suka fara mutuwa. Ganin haka sauran sojojin suka juya baya da gudu. Daga can tawagar da ke baya kuwa, Sarki Biyakin ya bayyana daga wani waje wanda babu wanda ya kula, ya kuma tsaya a sama kan iska cikin isa kamar yadda Abdin ya yi zato a kurkukun da ta gabata. Sarkin yana cikin rundunar, kawai dai bai ga damar bayyana kansa ba ne. Ba ma shi kaɗai ba, a gefensa akwai Yarima Jubu da Kwamanda Kininura da Archbishop guda biyar a jere reras, wanda dukkansu babu wanda ba su taɓa fafatawa da Abdin ba a baya. Hasali ma wannan Archbishop ɗin guda biyar su ne wanda Abdin ya fafata da su a baya, wanda suka janyo ya rasa izzarsa, kuma daga ƙarshe huɗu daga ciki suka gudu, duk da yake cewa ya samu damar halaka guda ɗaya. Sai dai har yanzu da Abdin yake kallon su yana jin cewa akwai wani sauyi a daga cikin yanayin izzarsu, kamar ba wannan ne Archbishop ɗin da ya saba fafatawa da su ba, ko kuma dai kamar ba wannan ne asalin jikinsu ba. Su dai ba mutum mutumi ba ne, amma kuma dai yana jin tabbas akwai wani canji a tattare da su. Bayyana wannan mutane dole ya kawo sauyi a filin, tun ma kafin sarkin ya furta wani abu.
Sojojin da ke gudu suka ja tunga, suka ja linzaman dawakansu, suka tsaya cikin tsoro. Har yanzu ba su manta da labaran jarumta na wannan sarkin nasu ba. In dai yana gurin, to fa tabbas nasara tasu ce. Rundunar Biyakis ta ƙara samun nutsuwa cikin ƙanƙanin lokaci suka hau sahun yaƙi suka fuskanci abokan gaba. Tarihi ya zo cewa idan dai har a cikin Biyakis ne, to fa akwai tsari akwai kuma dafi wanda kaɗai sarkin wannan daula ne yake iya amfani da shi. Ko da deba guda biyu za su zo su kawo musu hari, to fa ba za su iya cin galaba a kan wannan sarki ba. Ina Manik? Abdin ya furta ƙasa-ƙasa, Juwaira da ke gefensa ita kaɗai ce ta ji abin da ya ce. Ana cikin wannan hali ne kafin ma Juwaira ta ba shi amsa, Taren ya ƙaraso saman katangar da gudu, yana haki ya dubi Abdin ya ce, gidaje sama da 100 sun ɓace, akwai dubban mutane a cikinsu, sama da 100. Abdin ya juyo da sauri yana haɗe gida cikin rashin fahimta. Ya fi kowa sanin gine-ginen garin za su iya ɓacewa su faɗa cikin sirtacciyar duniyar garin. Domin a kowane lokaci dukkanin abubuwan da suka faru a baya, gidajen fa da suke ɓacewa ba sa wuce guda ɗaya ko biyu. Gidaje sama da 100 ba su taɓa ɓacewa ba a tare. Taren ya gyaɗa kai. A lokacin da na taho sun wuce 100, a yanzu ba ni da tabbas akan adadin. Abdin ya mutse fuska. Hakan yana nufin har a lokacin da Taren ya baro garin gidajen ba su daina ɓacewa ba kenan. A daidai wannan lokaci kafin ma Abdin ya gano me yake faruwa, ƙara ta taso daga tsakiyar garin. Da sauri Abdin da duk ma wanda ke kan katangar suka juya. Kai har su rundunar Biyakis da suke nesa sun ji wannan ƙarar, duk da yake cewa ba za su iya hango komai a cikin garin ba, to amma suna ɗaga kai. Domin dai tabbas ba su da saka hannu kuma ba su fahimci abin da yake faruwa ba. Abu na farko da mutanen da suke sama wannan katanga suka fara gani shine fili. Jerin gidaje sama da 50 sun ɓace a tare kuma a lokaci guda. Kai ka ce almara ce ko kuma rufa ido. Daga ɗan nesa kuma dubban mutane ne maza da mata da yara sun fito waje suna tafka gudun neman tsira. Abdin ya cije haƙora. Ya san abin ba zai tsaya iyakacin nan ba. Duk lokacin da gida ɗaya ya ɓace ya koma cikin sirtacciyar duniyar, ana maye gurbinsa da wani gidan daga cikin sirtacciyar duniya. Wato dai gida a nan baya ɓacewa ba tare da wani ya fito daga can ya maye gurbinsa ba. Ba ana da lokaci na farko da wannan abu ya faru ba. Kuma tuntuni tun ma farkon lokacin da ya fara gayyato su Juwaira ya yi musu kashedi akan faruwar wannan abu. To amma kuma abin bai taɓa faruwa da yawa haka ba, har a ce gidaje da yawa irin haka sun faru. Kuma ma a ce abin ya faru a irin wannan gaɓa, irin wannan lokaci da yake fuskantar wannan runduna ta Biyakis. Saboda haka dai tabbas ba zai iya cire ransa daga cewa wannan runduna ta Biyakis ko kuma dai wani abu da yake da alaƙa da su yana da sa hannu a cikin wannan canji ba. Ya duba cikin tsarin ruhinsa inda allon da ke ciki yake fitar da haske. Mutum 11,203 sun shigo gari. Aljanun dabbobi 87,338 sun shigo gari. Wani murmushi mai ɗaci ya zo kan fuskarsa ya tsaya. Mafi hatsarin abin da ya taɓa fuskanta shi ne mutum 10 da kuma aljanun dabbobi 1000. A halin yanzu ninkin wannan adadi ya bayyana. Babban tambaya a nan ita ce, me ya janyo wannan canji? Babu wani abu sabo da ya faru a yanzu wanda bai taɓa faruwa a baya ba. Sai dai abu guda ɗaya tak, canjin lokacin da aka samu. To amma me ya alaƙar canjin lokacin da sihirtacciyar duniyar garin Abd? A halin yanzu akwai tunane-tunane da yawa waɗanda suke cikin ran Abdin. To amma dai a take ya fahimci cewa akwai fa wani babban abu da ke faruwa a ƙarƙashin ƙasa wanda hatta shi kansa bai sani ba. Akwai yiwuwar magana ta ma wuce ta Biyakis da Archbishop Batoyi da 'yan uwansa huɗu. Akwai yiwuwar magana ta ma wuce ta duniyar asali kaɗai.
Wani abu da ke faruwa daban. Idan ba haka ba, babu yadda za a ce a daidai wannan lokaci ɗaruruwan gidaje sun ɓace a cikin garin kuma an maye gurbinsu da wasu gidajen masu ɗauke da mutane daga sihirtacciyar duniya. Nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.